Wannan zalika min fadlillahi alaina wa ala nas. Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Alhamdulillahi alladhi hadana ila al-islam. A yadda ake faɗa da addinin musulunci a yau a duk duniya, an yi faɗa da musulunci da kuɗi, da makamai, da cututtuka, da ƙarerai. Ba abin da ba a yi ba, wanda ka sani da wanda baka sani ba, don a rusa addinin musulunci. Amma har yau addini kamar ruwan dare ne, yana malala, yana shiga gidajensu. Ji yadda ake ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani zai zo ya ce zan musulunta, sai ya karɓi kalmar shahada. Kwanan da na gani wani gari, mutane sama da 200 suka musulunta a cikin gari guda, a lokaci guda suka karɓi kalmar shahada. A lokacin da wani kuma yana ƙoƙari ya yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da rigar musulunci, irin wannan tababbe na Kano. Allah ya saka wa gwamnan jihar Kano. Kuma irin wannan mataki ya kamata a ɗauka tun da wuri. Irin wannan muka so a ɗauka a Borno tun lokacin farkon Boko Haram, lokacin da Sheikh Jafar rahimahullahu yake cewa wannan fitina a tana ƙarama, ruwa kofi ɗaya na iya kashewa, amma idan ta girma fa tankoki ba za su iya kashewa ba. Mu mun faɗa, wasu ma sun faɗa. Muna ganin abin da ke faruwa. Wa'annan da suke zuwa jeji suna training, wa'annan da suke kona certificate, ana taruwa, sai a ce mana ai ba abin da za su yi, ai muna cikinsu. Wallahi haka aka gaya min. Tsakanina da ma'aikacin, ni da shi Allah ne na uku. Nake ce masa wannan abun yanzu kuna gani kaza da ke faruwa, kaza da ke faruwa, a akwai mutanenmu, ba abin da za su iya yi. Khutta ce mukhattata, tsararren abu ne. Mu abin da za mu shi shine qaddarallahu wa ma sha'a fa'al. Abin da Allah ya kaddara zai faru zai faru. To amma sakaci an yi shi a wancan lokacin, an yi sakaci ba na wasa ba. Da wannan na Kano ma idan aka yi sake, abin da zai haifar Allah kaɗai ya sani. Don masu son Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za su zuba hannu a cinya suna kallo ana cin mutuncin sahabban Annabi, ana cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana tabargaza cikin hadisi da jahilci. In wasu sun natsu, wasu ba su natsu ba. Wasu za su iya ɗaukan hukunci a hannunsu a lokacin da ma ba a sani ba. Kuma manufa ce wannan, kar ku ɗauka shi kaɗai yake yi da kansa. Ai aƙida ce sananniya, yadda Mai Tatsine ta gwada, Boko Haram sun gwada, su ma suna so su gwada. Ba yau ba ake shigar da makamai ƙasan nan. Shekarun baya a jihar Kano ne aka kama wasu makamai a cikin rami na wani mutumin Lebanon. Wace aƙida ce? Allah ya samu gane.